أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء على الطريقة الواضحة الجراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi na wannan bagire, ainihin wato hara ta ainihin babaye da sauran ‘yan uwa wa'anda muka ainihin halarto daban-daban domin munasaba ta ainihin haɗuwanmu nan daidai wannan lokaci a cikin wannan wata na ainihin wato gafara, na rahama, na iyantarwa. ‘Yan uwa musulmi, Mata da maza, yara, mun gaishe ku da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ainihin sake zagayowa da mu rayuwarmu ta kai ga wannan lokaci a cikin wannan mausim, wato wannan lokaci na wannan wata, watan gafara, a ce rayuwarka yau ta ja hatta kai ga wannan lokaci, to ko shakka babu ka samu alkhairi, alkhairi mai yawa, dan arziki ne wanda yake babba ga wanda ya sani, domin zai ribaci wa'annan kwanuka a cikin ayyuka na alkhairi, saboda ita duniya mazara'a ce lil akhirah. Duniya gona ce, nan aka yin shuka, a yi noma, a yi maimai, amma wurin girbin amfanin can ne lahira. Saboda haka ana son a ribaci wa'anga kwanuka saboda ainihin alkhairin da a ciki. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shelama ainihin wato al'umma, ya yi wasiya mai ƙarhi dangane da ainihin shigowa wannan wata, saboda tausayin shi da jinƙan shi da kasancewa shi rahama ga wannan ainihin al'umma. Ya tashi haiƙa ya tunatar da al'umma dangane su tashi tukuru cikin wannan mausim, wato wannan lokaci wanda ya zaminta yana cikin mawasimul khairat, lokatai na alkhairi wanda ya kamata musulmi ya ribaci wa'annan kwanuka wajen ɓata lokacin shi cikin ayyuka na alkhairi. Saboda dukkanin abin da kake yi can baya a baka lada 10 na ainihin wato ibada, ko wani karatu alkur'ani, ko na sadaka, ko sauraron wa'azi, in kana yi can baya a baka lada 10 cikin watan da ba wannan ba, wannan sai a baka lada a ninninka ma wajen 200. Da kuma wata ciyarsuwa wadda za ka ɗauka ka basuwa sadaka, sai a ninninka ma sama ga 700, sama ga 700. A ba daga 10 amma a ce har ya kai 700, ya kai sama ga 700. Kasa wannan biya sai Allah. To saboda haka ake tunatar da al'umma su tashi tsaye tsukuru tukuru su ga cewa sun yi ayyuka na alkhairi cikin wannan lokaci, domin su zan cikin bayan da za a gafarta ma, su zan cikin bayan da ka zuwa samun rahama Allah, su zan cikin bayan da za a iyantar suwa daga wuta a kai su aljanna. Duka wannan wata, wanga wata cikin shi wannan gara bata take. Idan ka yi sako-sako ga ayyuka na alkhairi, to shi ke ba da kai ba. Allah ya sauwaƙe. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da afuwa na ainihin gayin daidai da kuma afuwa yin aiki da ita. Liyawm yawm juma'a, yau muna ainihin ranar juma'a kenan, wanda yi daidai da 2 ga wannan wata na Ramadan, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Ga mu a wannan masallaci na ainihin wato karce babaye mai ainihin dibin CEC. Za mu tunatarwa da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci dangane da aiwatar da gaskiya da kuma yin aiki da ita. In kuna iya tunawa dai bara mun aje ainihin karatun ne a farko-farkon suratul Ahzab. To sai muka ga cewa za mu yi ribas daga baya mu ainihin komo nan dai farkon sura, suratul Ahzabi, wato mu ainihin ɗora karatun. Suratul Ahzab sura ce madaniya, Madina an ka sabkar da ita, saboda su surori akwai wa'anda ke amsa madaniya kuma akwai wa'anda ke amsa makiyya.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci game da fahimtar ma'anonin ayoyin wannan sura. Shi ne farkon sura, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya soma cewa,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Ci gaba.
إن الله كان عليما حكيما.
Ci gaba.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Wasu, ci gaba.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ci gaba.
وتوكل على الله.
Sai ya ce,
وكفى بالله وكيلا.
Ba ni kaɗan kaɗan.
يا أيها النبي اتق الله.
Na'am, Suratul Ahzab ba'da bismillahir rahmanir rahim. Yace an zirrin qala ala li Ubay bin Ka'ab, ya ce Ubay dan Ka'ab ya ce mini, ayi taqra'u suratul Ahzab? Yace kaka kake ainihin karanta suratul Ahzab? Au aina ta'udduha, kaka kaka lissafa ainihin suratul Ahzab ayoyinta? Qala qultu, sai ya ce mashi 73 aya, wato tana da ayoyi 73. Faƙala qattu, sai ya ce eh, haka ne. Ya ce laqad ra'aituha wa innaha la ta'adilu suratul Baqara. To lalle ko falal ainihin suratul Ahzab wato kamar ainihin falalar karatun suratul Baqara ne. Yace wala qad ra'ayna, haƙiƙa muna gani, fiha, mun gani cikinta, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjimuhuma albatta. Wato aka ce da ainihin tsoho da tsohuwa idan suka yi ainihin wato zina, wato an ga ce wato a jehe su ga baki ɗaya. Wannan sunna kenan. Kenan wannan ita ma ayar tana cikin suratul Ahzabi. Kaga an shahe karatunta, amma hukuncin ta shinan. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ai ba wata aya wadda za mu ainihin shahewa ko mu ainihin wato shahe hukuncinta, ko kuma a'a akwai hukuncinta amma an shahe karanta ta. Allah subhanahu wata'ala ya ce face duka da gare mu ne, mu mun ka tabbatar da wannan. Ya ce alam ta alam anna laha.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ya ce ashe baka sani ba kai mai karatu ko mai sauraron karatu cewa anna laha ala kulli shay'in qadir, Allah bisa ga dukkanin komai mai iko ne. Kenan yana da ikon aya an ainihin shahita karatunta, amma kuma hukuncin ta ga yana cikin Alqur'ani, kuma shi aka aikatawa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ci gaba da cewa lam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Yace kuma ashe baka sani ba kai mai karatu ko mai sauraron karatu cewa shi Allah shine adda mulkin sammai da ƙasai. Eh, ai ba wani abu wanda ke gudana cikin wannan farfajiya ta duniya Face ƙarƙashin mashi'a ta Allah shi yana ƙarƙashin ainihin iko na Allah subhanahu wata'ala. Ƙudura ta Allah ita ke ainihin gudanar da shi bisa ga dukkanin komi, mai ainihin iko ne. Yace mun karanta cikinta, in ji Ubay bin Ka'ab, ya ce an ce da tsoho da tsohuwa idan sun kai zina, wato farjimuhuma albatta, wato a ainihin jehe su ga baki ɗaya, nakalan min Allah, wannan sakamako ne daga Allah, azaba ce daga Allah. Wallahu alimun hakim, wanda yake Allah masani ne kuma mai hikima, duk abin da yayi gwani ne, babu gyara ciki. Ubangiji ta'ala sai ya soma ainihin kiran mace ke ainihin wato sura ba da bismillahir rahmanir rahim, yace ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, yace ya kai wannan annabi, ittaqillah. Kun ga lokacin da duk an ka ce ma annabi shi tsoron Allah, wal muradu bihi ummatahu sallallahu alaihi wasallam, ana nuhi ga ainihin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda a karantar da al'umma. Iya zan an ce ma annabi ka ji tsoron Allah, ina ni ba za a ce min in ji tsoron Allah ba? Ina kai ba za a ce ma ka ji tsoron Allah ba? Amma kaga wani inda kace mai ka ji tsoron Allah, wani sai ya ce ba ko mini mini eh. To annabi wanda ya zaminta gaba gare da baya gare duka ayyahi, babu wani laifi gare shi. To an ce mai ka ji tsoron Allah, saboda ni wanda ya ce maka ji tsoron Allah taimaka ma yi, dan Allah shine ubangijinka. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tuti'il kafirina.
ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Ubangiji ta'ala ce kada ka yi biyayya ma ainihin kafirai ko munafikai. Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
Yace lalle Allah ya kasance masani ne game da ainihin halayen da bayansu suke ciki, hakiman kuma har yau gwani ne fi sunihi, wato cikin duk abin da yayi.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ubangiji ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wattabi ma yuha ilayka min rabbik, wato ka bi abin da an kayo ma wahayi wato daga ubangijinka.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Lalle Allah ta'ala ya kasance game da abin da dukkanin mutane kuke ainihin aikatawa khabiran, mai bada labari ne. Wata rana duk gaba ɗaya za mu taru a gaban Allah, fa yujazi kullum bi amalihi, kowane za a saka mai da abin da ya aikata, in khairi in sharri. Kenan zaka gane abinka. Mutum kuma bai da komai sai abin da ya aikata maka ne. Ubangiji ta'ala ya ce wa allaysa lil insani illa ma
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Ubangiji ta'ala ya ce dan adam bai da hukumi sai abin da ya aikata maka shi. Abin nan da ka aikata maka kanka na alkhairi ne shi zaka gani, sharri ne shi zaka gani. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwaya a zarra, abinda ishe ka ba ta gani na alkhairi, ya rahu zai gani abin shi a alkiyama. Na sheri fa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Haka duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwaya a zarra na ainihin sharri, ya rahu shi ma zai gani abin shi. Ubangiji ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن.
Ubangiji ta'ala ce ku sani duk wanda ya aikata aiki nagari, aiki managarci, ma'ana aikin da Allah ya ce ai manzan Allah ya yi bayani ya ce shi za a yi, sai ka aikata haka nan ka samu dace. Allah ya ce min zakarin aw unsa, shi wanda ya aikata aikin nan shi zan namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali shi na sharadin mu'mini, sharadin yana ainihin mumini. Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna.
فأولئك يدخلون الجنة.
To kun ga tare irin wa'annan mutane masu aikata aiki na ƙwarai, in an ce masallaci su to, in an ce wa'azi su to, in an ce sadaka su yi, in an ce biyayya ga uwaye su yi, su ne ayyuka na gari da sarwansu. Ba sai na zana muku ba, mutum da gani abin ƙwarai ya sani.
Da ganin zakkuwa wurin wa'azi, kai da kanka sai ya saba maka tai wurin kiɗi, kai da kanka ya san ka sai ya faɗa saba maka tai wurin suwari, kai da kanka sai ya saba maka tai inda su dan tsamaye, kai da kanka san wanga wuri ba wuri guda ba ne, kai da kanka sani. Eh, to Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki, aiki managarci, namiji ne shi ko mace ne, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa huwa mu'minun, sharadin kuma yana ainihin mumini. Eh, kun ga sai da an kasa sharadin shi na mumini mai jin tsoron Allah. Shi yasa maka kwatanta muku kuna ganin ai tura ga sunan suna zakka su ba mutane abinci. Eh, suna ɗauka abubuwa su ba mutane, amma da yanzu su ba mumunai ba ne, ba su samun lada. Ba su samun lada, amma kai da ka ɗauki labi ka basa kuma sai a baka lada. Kuma ga mutum nan ya ta ya ka tela maka an cayi saboda duka shi na ciyar suwa ne ba dan komai dan shi musu addini Allah. Abinda zai baka ka ci wata guba ce, kare kashe na shi gani wato bai ganin sanda bugu ne. Shi da ma abin da shi buƙata shi raba ka da addini. Shi raba ka da addini. Da Allah ce har abada ba Yahude ko ba Nasari abbai rida da kai wallahi sai ka bi hayyati.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
To kaji abin da Allah subhanahu wata'ala ce har abada Yahudu da Nasara ba su rida da kai sai in ka bi hayyarsu. Sai in sun ga ka bi hayyarsu, hayyar da suke bisa gare ta ita ta kahirci. Yannan wasu rida da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, In tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب.
Ubangiji ta'ala ce ya kuwa nan kai imani, wallahi in kun kabi wani yanki na daga ainihin wanda an ka ba littafi su ne Yahuda Nasara gabanin ku.
يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ubangiji ta'ala ce wallahi za su mayar da ku kafirai bayan imanin ku. Har kun ka bi su kun ka ce komi sai war sun ka ce irin rayuwar da sun ka yi ita za ku yi, irin hayyar da sun ka bi ita za ku bi. To wallahi yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su maida ku bayan imanin ku zan kafirai. Allah shi ya halicce mu kuma shi ya halicce su ya ce haka. Saboda ni, saboda shi ya san mutum kuma shi ya san ka kai sama da wanda ka san kanka. Ba wanda bai baka labari kawai mai shi. Ubangiji ta'ala ce wala yunabbi'uka mislu
ولا ينبئك مثل خبير.
Ubangiji ta'ala ce a faɗa ma babu mai baka labari kawan mai shi khabirun ayyallahu wato shine Allah. Allah ce mu mun halicci mutum. Kenan bature mu mun halitta kuma sannan kai musulmi kai ma Allah ya halicce ka. Eh, sai Allah ya nuna ma tafarki fa gashi. Ga hayya ma nagarcewa da ka zo kanka aljanna. Shine ka bi Allah, kai da'a ma ainihin manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma ya nuna ma ka shedinka da cewa ka bar tafarkin Allah, ka bar tafarkin manzon Allah, ka tai ka bi baturi. Allah sai da ya maka shedu. Saboda ni, saboda ba shi halicce ka ba baturi. Ba shi ya halicce ka ba. Wanda ya halicce ka, wanda yau iyayen shi raba ka da wagga duniya, babu wani mutum mai cewa bai rida ba, shine Allah. Shine Allah. Duk duniya in ta taru ba ta ɗebo ka. Allah ce in mun kama mutum, wallahi duk duniya in ta taru ba ta iya amso shi. Kuma tahiya za shi nan, kuma komai an matsayin ka tahiya za ka yi. Kuma ba a tambayar kare dakka wajen tahiya. Kuma ba a tambayar Allah ko a ce dan mi da Allah ka kashe wani, ba a tambayar Allah wannan. La yus'alu amma yaf'alu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Saboda Ubangiji ta'ala ce la yusalu amma yaf'alu, shi Allah ba a tambaya ta aka abin da ya aikata. Ba ka tambaya Allah me yasa ka kashe mana shugaban kasa, ba ka tambaya Allah me yasa ka kashe mana malamin mu, ba ka tambaya Allah me yasa ka kashe uwata, ba ka tambaya me yasa an kashe ubana ko me yasa an kashe sarkin mu. A watan tambaya ba a yi ma Allah ita, ba a yi ma Allah ita. Wa hum yusaluna, amma su mutane duk wanda ka gani ana tambaya ta. Ba ma wai zancen ku ba, a hatta da annabawan Allah, Allah ya rantsuwa ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim.
ولنسألن الذين أرسل إليهم.
Ubangiji ta'ala ce duk wanda an ka aika ma manzanni da mu ma malamai almajirai, duk wanda ka zuwa ce maka Allah ya ce, manzan Allah ya ce, Allah ya ce, wallahi sai an tambaye mu. Sai an tambaye mu a ce mana shin wai malaman nan ku su yi muku wa'azi ko ba su yi ba? Bayan can annabawan Allah su yi, Sahabbai su yi, tabi'ina su yi, tabi'i tabi'ina su yi wa'azin. To har gashi bisa gare mu, mu ma muna yi. To Allah ce ba mu bari wallahi sai mun tambaya, dan saboda cikan mulki na Allah. Tambaya za a yi, ya fi kuwa sani a yi, amma sai an tambaya a ce kuwai da an ka aika muku manzanni, shi wai ai mu gargaɗi ko ba ai muku ba? Sai an tambaye ku, alam ya atikum nadhirun, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Sai an tambaya saboda cikar ilimi na Allah. Alhali yanzu duk wa'azin da muka yi nan akwai mala'iku na Allah wa'anda kowane mutum ya zaka na an riga a rubuta, wani dan wani ya halarto, wani dan wani ya halarto, sun ɗauke da cameraman wanda za a ɗauka a zo a kai can fada Allah. Ka gani ko? Domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana dukkanin ayyuka na ainihin alkhairi ana takawa da su zuwa ga Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Ubangiji ta'ala ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, wato duk wata kalma da dada wadda Allah ya ce abi, manzan Allah yayi bayani akan tabiyar ta alkhairi ne, to zuwa ga Allah ake ɗaukakawa ayyuka na alkhairi, ana ɗaukaka su zuwa ga ainihin Allah, mala'iku a ɗauka su a tai da su wa'annan ayyuka naku. Wal amalu salihu yarfa'u, aiki duk na ƙwarai mana garti za a ɗaukaka shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga ashe in mala'iku sun ka to sun ka iske ka cikin lalawuri ga lalan bagire, an ka ɗauki hotonka, ka shiga uku ko ka shiga dubu ma za a ce. Eh, ashe dan haka ake sa a yi ma mutane gargaɗi, a jawo hankalinsu su bi abin da alkhairi, abin da duk asharri su bar shi, saboda mai cikawa ba a saboda take ba. Eh, yanzu wani zai zo gidan mata shi cika can shi mutu, kuma wurin sakarci. Wani zai tsaya wurin kiɗi ya mutu can, eh, ya mutu ka gani cikin matsala. Eh, wani zai tahiya cikin ainihin wato wajen sakarcin shi, ko in ce festival ko wata zabuwa da sarwansu, a ce ya mutu can. Eh, kaga duk ga mutuwa ce mai matsala. Eh, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kaga wanda ya tahi wurin zina, yadda yana ainihin zina, eh, ba za shi yi zina ba lokacin da yake zina shi na mumini, sai an zari imani da tare da shi sai shi ta shi wannan abin. La yazani zani hina yazani huwa mu'min, ba ya zina mai zina lokacin da shi zina shi na cikin halin mumini, sai an zare sutura ta imani, riga ta imani, sai shiga shi na zina. Kaga cikin lokacin nan iya samu mutuwa ta rizkai, kaga an mutu an tayi kuma an samu kuma matsala. Kenan kaga mutuwar shi da taka kai da kan mutu nan masallaci ba ɗaya ba ne, mutuwar shi da taka kai da kan mutu makaranta ba ɗaya ba ne, mutuwar shi da taka kai da kan mutu wajen wa'azi ba ɗaya ba ne. Eh, saboda mi? Saboda duk wanda ya mutu wajen abin da Allah ya ce a taho a yi, sai ka to dan neman da Allah ka to kuma sai Allah ya kama mutuwa nan. Allah ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأموال
Amwalihim wa amwalihim bi anna lahum aljanna.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya sayi ga mumini rayukan ku gaba ɗaya. Allah ce ya sayi, ya saye gaba ɗaya. Ku bari ku shi abin da zai baku, abin da kaga Allah shi aza muku dokoki, ya ce ku to ku yi sallah, ku to ku yi azumi, ku to ku saurari wa'azi, ku yi sadaka, ku yi biyayya ga uwayenku. Duk wannan dokoki da kun ga ya aza muku, in dai kun reda, Allah ce to ku shi abin da zai baku. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Na farko dai kayan rayukanku Allah ya sayi. Duk wanda ya rasa rayuwa sai Allah ka zuwa biya. Wa amwalahum, sannan kuma dukiyoyinku wanda kun ka to da su, kun ka hawo, kun ka to wurin dokakar da kalmar Allah, in ma mota ka hawo, in moto, in keke, in kuma cinanka, oho, Allah ya sayi. Me zai baku? Sai ce bi anna lahumul janna. Abin biya shine aljanna. Amma sharadi shine Allah subhanahu wata'ala ce yuqatiluna fi sabilillah.
يقاتلون في سبيل الله.
Amma ana son ku yi ƙoƙari cikin tafarkin Allah, duk abin da Allah ya ce a taho a yi, maza maza ku yi dabibi zuwa ga wannan abin cicihi. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun.
ويقتلون يقتلون.
Ku yi ƙoƙari cikin addinin Allah ku kashe, a kashe ku dan saboda addinin Allah. Allah ce wa'adan alaihi haqqan.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Ubangiji ta'ala ce irin wannan alƙawari ayi mutanen harkoci, wa'adan alaihi haqqan, alƙawari na Allah wanda yayi na gaskiya ga ainihin bayu na kirki. Eh, fit taurati, akwai wannan alƙawari cikin attaura, mutanen attaura su ma ayi musu alƙawari, duk wanda ya taimaka ma addinin Allah bisa ga abin da Musa ya to da shi, akwai wannan alƙawari. Wal injil, haka ma mutanen Isa alaihi salam, Isa dan Maryam, su ma ayi musu wannan alƙawari cewa duk wanda ya zama mutumin ƙware managarci, ya bi manzon da anka ce mai, ya bi abin da Allah ya ce, yayi ainihin ƙoƙari cikin tafarkin Allah, shi ma zai samu wannan kaso wanda anka faɗi. Sai ya ce wal Qur'an, haka ma ahlul Qur'an, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma in an samu irin wa'annan mazaje masu tsayuwa game da yin abin da Allah ya ce a yi, suna da'a ma Allah, suna da'a ma ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma ayi musu wannan alƙawari. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man awfa bi ahadihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wai kamar kana shakka tambayar kana kai wai wa ya kai ga Allah cika alƙawari? Shi Allah ya ce ma in kai ga wanda zai yi ma. Eh, wai shakka na kake akan in kun yi alƙawari da Allah wai Allah saba masa shi? Shi na aka faɗa ma. Wai shakka na kake yi? Kana shakka ne afillahi shakkun? Eh, shin kana shakka ne cikin al'amarin Allah? Eh, Allah ya ce in kai to ga abin da zai biyan ka da shi, zai baka aljanna. Wa man awfa bi ahadihi, wa ya kai ga Allah cika alƙawari? Tambaya ta an kai. Akwai? Babu. Ya an ce wani mutum ya yi alƙawari da kai, shi na ma iya shi saba ma. Ka zo ka samu abin to wai shi wai da alƙawalin shi shi mutum da na Allah wai wai wurinka in kai mai hankali kake. To na Allah ya yi. Eh, saboda in ga hukuncin Allah dole a jaye hukuncin kowa. Na Allah ya yi. Wa man awfa bi ahadihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum allazi
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Ubangiji ta'ala ce saboda ku yi bishara, ku yi bishasha game da ainihin wanga kasuwanci da Allah ya kulla da ku, ku masu imani, cewa ku rayuwar ku ta yi gabanza, rayuwar ku ba ta yi gabanza ba. Eh, da rayukanku da dukiyoyinku da ainihin wato mutuncinku duka Allah ya sayi, Allah ce aljanna zai ba ku. Shi wa'ancan mutane da sun ka ɗauki rayuwar sun ka ba su a cikin banza da kun ji Allah ya ce ya sayi. Allah bai ce ya sayi ba. Kenan to mutuwa ku ba ɗaya ba ta. Mutuwa kuma ba ɗaya ba ta, gawayen kuma ai an gane su ba ma ɗaya na ba, ba ma ɗaya ba ne. Kai dan baka sani na ba. Irin tanadin da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Yace ku yi bishara, ku ji daɗi, ku yi nishaɗi game da wanga kasuwanci da kun kulla tsakaninku da Allah ku masu imani, dan ba ku yi hasara ba. Wa zalika huwa al-fawzul azim.
وذلك هو الفوز العظيم.
Yace ko kaga kulla kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala dan ba kasuwanci na wanda za a saba ma alƙawali ba, huwa al-fawzul azim, wannan shine samun babban rabo mai girma, dan sai aljanna. Sai aljanna. Amma wani can in ka bi shi yayi ma shigo shigo ba zurhi, wallahi sai ka tai ka gama abin da ya ce ma ba haka nan ba ne. Nan ba ina ba da Allah, shi Allah shi yayi ka. Shi yayi ka. Eh, kuma Allah ya ce alƙawari ne akan shi, ya doka makan shi, akan shi zai taimakon mumini. Zai taimakon su nan cikin rayuwar duniya, kuma zai taimako su ranar da wato shaidu za su tsayuwa yawmal qiyama, ranar alqiyama, ranar ma akwai taimakon Allah tare da mumini. Ubangiji ta'ala ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Ubangiji ta'ala ce hakika muke taimakon manzanninmu, muke taimakon manzanninmu wallazina amanu fil hayatid dunya, ga wa'anda suka yi imani suka bi hayya ta manzanni, su ma akwai taimakon mu tare da su. Ka gani ko wanda ya taimaka mu wancan na farko to shi zai taimaka ma kai ku. Kaji wa yawma yaqumul ashhad.
ويوم يقوم الأشهاد.
Haka ranar da shaidu za su ainihin haɗuwa ranar alkiyama, huwa yawmal qiyamati yawma nad'u kullu unasin bi imamihim.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Ranar da za a kiran kowane mutane, kowane al'umma da shugabansu. Rannan in kai su ka kabbi ɗan iska, Wallahi sai a tashe ka tare da iska, babu da za kai sai ka bi shi, saboda shi ka bi, shi ka bi, to za a tashe ka. Almar'u ma ahabba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rai shi na nan tare da wanda shi ka so. Tunda dan tsama ya kai da so sai a tashe ka tare da shi. Gashi nan inda zai kanka da shi da kai. Kaga matsala ce. To shi yasa ake son kowane mutum shi sifantu da mutane na gari. Eh, mutunan da ke zuwa gaya ma gaskiya don ku gudu tare ku tsira tare. Dole cikin gaskiya sai ka ji abin da bakin kunnen ka ba su, sai ka ji abin da zuciyarka ba ta su. Dan magana ta mahaliccinka, tunda ka san tun fara dai Allah ba tsoron ka zai ji ba. Bari shi ka faɗa ma magana. Wani mutum ka zuwa jin tsoron ka dan shi ya faɗai wani abu gare ka, sai shi faɗa ma wanda ka kaso dan wai dan ka rida. A'a, shi Allah ba ridarka na dole na ka rida dan saboda halittar ka na kuma dai ibada ne. Eh, ba ridarka ta ka bi ba dole kawai ka bi Allah. In dai mumini ke ai dole na ka rida da Allah. Dole na ka rida da Allah dan wayi ka. Eh, kuma dole na kai ka san kai abbawan Allah ba Allah abbawan ka. Iya zan mutane masu amba cikin ciki ga sunan suna aza mana doka kuma mu doka, ina ga Allah shi da ya halicce ka bawa Allah. Eh, kuma kaka dibin wai tunda kai ba faɗa ma abin da kaka so ba, mu tashi za mu mu taya mu ba fa siyasa ta ba kai. Allah na mahaliccinka ya aiko sako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa ma. Kuma da kaki da kaso wallahi zaka zo. Wallahi zaka zo. Da Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Ubangiji ta'ala ce to bari a faɗa ma, babu wani ta halitta wadda a cikin sammai ko nan cikin ƙasai illa ati rahmani abdan, wallahi sai ya zo ma Allah matsayin bawa. Kuma za ku zuwa kama khalaqnakum awwala marra, kamar wadda an halicce ku farkon shudi. Kaga nan da an halicce ka uwarka ta aiho, kaga ba aiho ka da wando ba, ba aiho ka da riga ba. To haka Allah ce za ku zo mana wallahi, wallahi sai kun zo mana hakan. Babu wata halitta wadda a cikin sammai ko ƙasai wallahi sai sun zo ma Allah.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa ya lisahe mutane lisafewa tun zamanin Annabi Adamu an sun ka mutu har yanzu lisahe suke wurin Allah. Ahsahu Allahu.
أحصاه الله ونسوه.
Allah ya ce ya lisahe abin lisahe su mutane su sun kamanci. Su mutane radda ma za a tadda su wa ma yash'uruna ayyana.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Ubangiji ta'ala ce in ma an kashe su mutane babu wanda sarar da za a tasai. Babu wanda ya sani kai kashi Allah shi ya sani. Tashi dan haka magana cewa wai sai an faɗa ma abin da kaka so kaka biɗa yannan iya so ka tsaya ka rida, in ba a faɗa ma ba ba ka rida, to in mutuwa an ka sallamo ma ce ba ka rida ba, ce ba ka rida ba, ce ba ka rida. Kowa cikin mu ya san dai akwai mutuwa gaba gare kowa ya sani. To inda duk tattau ce ba ka rida ba, kai baka shirya ba, sai dai nan dai zuwa ɗan shekaru ce ka gani ko tunda baka san Ubangijinka ba. Duk wani mutum yau wanda ya ce zai iya raba ka da wagga duniya, wallahi in ba da rida Allah bai yi dai. Amma Allah yau iya so ka rabu da wagga duniya, wallahi za ka rabu da wagga duniya. Kuma duk wanda mutane sun kai matsayi na duniya, wallahi ka tai, sai ka tai. Shi sa ga in an ka tambayo shugaban kasa ta yaza shi, in an ka tambayo sarki ta yaza shi, in an ka tambayo malami ta yaza shi, in an tambayo mai kuɗi ta yaza shi, in mace ta ita ma ran nan an tambayo ta yaza ta yi, saboda ubangijin tana kire ta kuma ta yaza yi. Ka gani ko? To Allah subhanahu wa ta'ala yana gargaɗi ma ainihin al'umma saboda ba dan komi ba, wata iya ha uzunu wa'iya, saboda kunna mai kiyayewa ta kiyaye. In an ka gaya ma ga abin da addide ga abin da ba na daidai ba, ya Allah ya ma mawafaka wallahi sai ka kama abin da addide wanda Allah ya ce manza Allah ce, shikenan ka bi haske. Eh, in kuma ba a yi ma mawafaka ba sai ka ce sai an faɗa ma wadda ka kaso. Ko wadda ka kaso wani sata ta shi kaso, sai a ce mai sata daidai ta. Eh, wani kishin kai na shiga ga mutane suna zuwa cikin masallaci suka kashe mutane, hakan na rayuwarsu ta ƙawata musu, yanzu haka nan daidai na. Eh, wasu zinata suka so, Hassan suka yi musu magani ma su zama masu daɗin kai wajen zina. Eh, yanzu haka nan daidai na, shikenan sai gaskiya ta to, shikenan ta yawo da mutane ko wani a faɗa mai suka so. Kai, Allah subhanahu wata'ala ce wala wittaba al haqqu ahwa'ahum.
ولو اتبع الحق أهواءهم.
Ubangiji ta'ala ce ai inda gaskiya tana biyar san rayukan mutane, kai in zina ka kai a ce ma daidai ta, kai ma in kana sata a ce ma daidai na, wancan in kana kashin kai, kai ma a ce ma daidai ne. Allah ya ce la fasadatil ardu.
لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Allah ya ce ai inda tsare Allah haka nan na shi abin da kaka so ya saba mana kaso, kuma kowane aime wanda kaka so ana da sama da ƙasa duk sun ɓaci, da sama da ƙasa duk sun ɓaci, da babu tsari kawai. Eh, saboda yanzu kai in kace in nace babu yana ya kamata a kawo ta can, mutumin gaba shi ma sai ce a'a, can ya kamata a kai ta ƙwallon ma. Ka gane ko? Can mutanen hukun jirgi su ma su ce a'a, can ya kamata a kai ta wajen tudun kyara, nan wajen ɓangaren ta su ma su ce ga inda ya kamata a kai ta. Kaga shikenan, saboda kowa ga san rai ne yayi katutu, ka faɗa min wanda za a yi, nawa za a yi nan, babu wanda za a yi. Amma in an ce ga wadda Allah ya ce, to wadda Allah ya ce ai haka nan za a yi. Tashiwar shari'a take, sai mutane su zama lafiya. Kai ba naka ne ba, kai ma ba nawa mun ne ka bi ba, a'a, nawa mun ka bi na Allah mun ka bi da manzo Allah, shikenan sai a zama lafiya. Saboda haka san rai bai zama ibada, sai rai bai zama ibada. Allah ce gaskiya ba ta bai sarran mutane. Da inda ka turu wa'azi ka ce wai sannan kai a haɗa ma abin da ka so, in ba haɗa ma abin da ka so kai ba ka ba da haɗin kai ba, fa siyasa ta kai ba. Kuma ka iya ganewa kai bawan Allah ke ba Allah na bawan ka ba. Allah shine ka zo azama doka, ka gane ko? Kuma ka bi ko babu daɗi. Wanda ka san ni yau in Allah ya tambayo ka ta ya za kai, ka gane ko? Kuma sannan ita bautar da kake yi dawwa kake yi, da Allah kake yi, kuma dan me Allah halicce ka? Dan bautar Allah halicce ka, ka gane ko? To saboda hakan ga ƴan uwa musulmi mu yi hattara, mu bi abin da addini Muhammad kuma inda muke.
وتوكل على الله.
Ubangiji ta'ala ya ce da manzon tsira wa tawakkal ala Allah, kuma duk abin da za ka yi ka dogara ga Allah.
وكفى بالله وكيلا.
Wato ya ce Allah ya isa shi zama wakili ga duk wanda ya dogara gare shi, Allah zai wakilta al'amarin shi. Ya ce haza tambihun bil a'la alal adana. Yanzu wannan tambihi ne an kai na ce ma annabi shi ji tsoron Allah. Kun ga sai ainihin gargaɗi ya faro daga sama, wato an fito zuwa ƙasa. Fa innahu ta'ala idza kana ya'muru abdahu wa rasulahu biha, to iya zan Allah yana umarnin manzon shi, annabin shi da cewa ayi taqwa, in ina gare ka ina gare ni, balle kai ka ce ayi ma wala kai ce da an ce ka ji tsoron Allah. Fala ya atamira man dunahu bizalika tariq aw la wa akhra. To ai kaga kenan dole ne ya zai yayi umarni da wannan hayya abita, kuma biyarta shine yayi alkhairi gama wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya dacewa ya shi tsoron Allah. Saboda mi? Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam an shaide shi gaban shi da bayan shi, kuma da haka duk umarnin da kaga an kawo, ana kawo wa ana nuhi ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mu mu shiga taitayin mu. Wa qad qala Talq bin Habib, wato Talq da Habib ya ce attaqwa, wato abin da ake nuhi da ainihin wato shin tsoron Allah, an ta'amala bi ta'ati Allah, wato kai aiki da ainihin da'a ma Allah, ala nurin min Allah, bisa ga ainihin haske daga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana wato haske daga Allah shine kai aiki bisa ga Allah ya ce abin ga kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi bayani ya ce ga hayya ita aka biya, wanga shine alkhairi gare ka. Ay tarju sawaballahi, kana ainihin kamna a baka lada Allah subhanahu wata'ala. Wa anta taruka ma'siyatallahi, kuma ka nisanci ainihin wato saba ma Allah. Ala nurin min Allah, wato daga haske daga Allah. Duk abin da ka gudana kana da hujjarka, Allah na ce da ai wannan. Makhafata azaballahi, wato saboda jin tsoron azaba Allah subhanahu wata'ala. Wa qawluhu, da kuma faɗar shi da ya ce wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wato kada kai biyayya ma ainihin kafirai da kuma kafirai, kafirai da munafikai. Ai la tasma minhum, kakka ainihin saurare su. Wala tushir tastahirhum, kuma kakka yi ainihin shawara da su. Inna Allaha kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance wato masani ne game da ainihin halayen bayi, aliman hakiman, mai hikima ne cike abin da ya gwani ne.
Ai huwa wa huwa haqqu ayyutaba'a, wato shi ya dacewa wato a ainihin bi awamirahu, wato al'amuran shi, wato ti'ahu, wato kuma ayi mai biyayya. Fa innahu alimun, saboda shi masani ne bi awaqibil umur, game da ainihin wato ƙarshen al'amura, hakimu kuma wato mai hikima ne, fi qaulihi, wato cikin ainihin faɗar shi, wa af'alihi, da kuma ainihin ayyukan shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ma ja'ala Allahu li rajulin.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Wato can zamanin da ya ƙetare an samu wani mutum wanda ke da'awar cewa shi na da zuciya biyu. Wa haza raddan alaihi, wannan raddi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gare shi. Saboda mutane in ba su san addini ba, duk abin da mutum ya to ya ce haka nan shi, sai a samu mutane su goyi baya su mara mai kuma su ce haka nan ne. To sai Allah shi da ya kuwa sanin mutum, ya san abin da zuciyar mutum ma ke wasa wasi, kuma ya san zuciya guda ta an ka samu mutum. Allah sai ya ƙaryata wannan magana raddan alaihi, ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, ba wani mutum da ɗai wanda an ka samu zuciya biyu, ko wani mutum zuciya guda ta gare shi. Wa ma ja'ala azwajakum.
وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم.
Na'am, ya ce wa ma ja'ala azwajakum allai, to kuma Allah bai sanya wato mataikunku ba na armi wanda kuke yi ma ainihin zihari. Wato shi zihari aba ne wanda mutum in yana sai ya ɓata mace, shi cuta ma ainihin mace ga jahiliya, to sai shi kamanta ta da uwar da ta aihe shi. To daga nan sai ta zan haramun gare shi, wannan magana sai a walwale ta. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya zo yana kore wannan ainihin al'adu na ainihin jahiliya wanda ba su da kyawu. Yace wa ma ja'ala azwajakum allai, kuma bai sanya mata kunku ba wanda kuke yi ma zihari, allati tuzahiruna, wannan wanda kuke ma ainihin wato zihari, su zama ainihin ummahatikum, su zama uwayenku. Da ɗaya matarka ba za ta yi wa ta zan ainihin uwarka ba, bai yi wannan magana ta ka faɗe ta wadda ya zaminta wato ba ta da mahalli. Wa ma ja'ala adiyakum.
وما جعل أدعياءكم أبناءكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ja'ala adiyakum, kuma da ɗaya ba zai saya ɗiyan aro ba wa'anda ya zaminta ka kamo ɗan ɗa ko ɗan wanka ko ɗan ƙananka ya mutu ya bari kuma yana raye, ko kuma ka zo gidan marayu ka ɗauko ainihin wani ɗan ɗa, sannan ka zaka ka ainihin ce ɗan ɗanka na ka sa mai sunan ɗanka, ana kiran shi a kire ka ga shahiliya duka ayi, saboda Allah shi ɓata wannan abu ya ce to su ma wa'annan ɗiyan aro ba su zama ɗaya da ɗiyanku na tsatso, ba ɗaya ba ne. Duka Allah yana kore wannan al'adu wanda ya zaminta ba su da tushe cikin musulunci. Dole dai duk wanda za a kira yawa wato shi zan kai ka aihe shi, eh ya zan kai ka aihe shi, wannan sai a shingina shi zuwa gare ka. In ba haka nan ba shi wancan mutum wanda kan riƙa to sai dai a shingina shi da uba ne wanda ya aihe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce zalikum qaulukum.
ذلكم قولكم بأفواهكم.
Wannan duka zantuttukan ku ne wanda kuke ainihin wato faɗi ga ainihin bakunan ku a cikin jahiliya, rayuwar jahiliya haka aka yi, sai mutum shi tabannin ɗan ɗa ya ce gashi ɗan ɗan shi na, ana kiran wannan ɗan ɗa, ana kiran wancan mutum, kuma alhali kai ba kai ka aihe shi ba. To Allah ya zo yana ɓata wannan al'adu. Ehe.
والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
To abin da yasa Ubangiji ta'ala ke yi wannan ya ce wallahu yaqulu al-haqqa, saboda shi Allah shi na faɗi abin da a gaskiya, ai al'adala wato abin da ya zama wato shine adalci ma ainihin wato al'umma, shi Allah ke faɗi. Wa huwa yahdi sabil, kuma Allah shi ke shiryar da mutane ga ainihin wato tafarke madagarci kenan, a aza abu inda yake ga wadda abi yake dai a faɗi shi haka nan. Eh, saboda haka ya ce ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند
Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce ad'uhum li'abaihim, ku kire su su ya'ya da uwayensu, da sunan uwayensu, wane dan wani, uban shi wanda ai shi zakira bakin ta kenan. Huwa aqsatu inda Allah, wannan shi ya zama adalci wurin Allah, shi ne ya zama dace kenan kiransu da sunayen wa'anda ba uwayensu sun ka aye su ba, wannan ba adalci na ba wurin Allah, kuma ba shi ya dace ba. Fa in lam ta'lamu
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Ubangiji ta'ala ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, in ba ku san uwayensu ba su ƴaƴan da za ku kira, to fa ikhwanukum fid din, ku ce wanga ƴan uwan mu na cikin addini, wanga dan uwa tana na addini. Eh, haka ku kiran mutane, wanga abokin zaman mu na na addini, ɗan uwan mu na na addini. Yace wa mawalikum, ko kuma aya ainihin wato barwanku, wa'anda ya zaminta suna tare da ku, iyantaccen bawa na ka iyantar da shi yanzu ga yana ya zan baranka, eh barwanmu ne, amma ba ku shingina su zuwa gare ku ba ku ce iyanku ne, kamar yadda aka yi can ga jahiliya, sai aka shingina wannan yaron gare ka kuma ko gado na ma yana gadon ka. To duk musulunci sai ya to ya bata wannan ainihin ilhaqi. Walaysa alaikum junahun.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Ba ni kaɗan kaɗan.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ba ku da laihi a cikin abin da ya zaminta ku yi kuri, wanda ya zaminta kuskure ne, can ku yi ta yin abin da jahiliya kuna ta buga abin ba wadda yake ba, ba wadda Allah ke so, to koram sai an ka saka da wa'azi, an ka faɗi ga abin da addidi wancan ba daidai ba ne, to sai ku bar wanda ba daidai ba ku hau ma abin da addidi. Yace wannan ba ku da laihi ga haka nan. Walakin ma
ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Amma banda abin da zukatanku sun kai ganganci, a bana ka san ba haka nan shike ba, kuma ka ji wa'azi an ce ma ba da haka nan ba ne, ba fa haka nan da aka yi ba, sai ka ci gaba da yi, wannan ana biyar ka shi, mai laifi kake wurin Allah, mai laifi kake, kuma sai an tambaye ka wannan dalili. Allah ya kiyashe mu. Wa kana Allah.
وكان الله غفورا رحيما.
Lalle Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai shinkai ma'ainihin wato al'umma. Abinda duk sun kai cikin rishin sani wannan za a yayi. Eh, saboda hakan ga wannan tabanni Allah subhanahu wa ta'ala ya sayya wannan ainihin ilhaƙi wato domin rusa wannan ainihin aƙida. Kuma wa'anda sun ka dawo Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa shi mai gafara ne mai jin gare shi. Ya ƙulu ta'ala mawtinan qabla al-maqsud ma'anawi, wato Allah yana ainihin takawa da magana wato gabanin abin da ake ainihin nuhi. Amran ma'arufan, wato al'amari wanda an ka ainihin sani hissiyan, wato wanda ya zaminta an san shi. Wa huwa annahu kama la yakunu li shakhsin, wato yadda sha'ani yake kamar yadda bai yiwa ga ainihin mutum li rajulin wahidin qalbani, wato ga mutum guda ya yana da zuciya biyu fi jawhihi, wato cikin ainihin wato gaban shi bai yiwa. Wala tasiru zawzatu allati tuzahiru minha, to haka ma mace da ka yi ma zihari da ƙaulihi, wato na faɗar da shi mutum shi ke yi shi ce anti alayya ka zahari ummi, ke ya daga yau banki ya zan kamar ban uwa ta yi, ya siffanta ta haka nan. To da nan wannan mace ta ainihin wato haramta gare shi, ai umman lahu, wato tazawwai ita ce uwa gare shi. To kazalika la yasiru da'iyu, to haka ma bai yiwa ga wanda ake yi ma kira na tabanni ba ɗanka ba, shi ma ana shingina shi gare ka, shi ma wannan bai yi. Warka san ba a samun mutum da zuciya guda biyu cikin gaba ne, sai dai zuciya guda an ka samu gare shi. To haka ma shi kuma ɗan ɗan da duk zaka taya ka shingina ga kanka ka ce ɗanka ne, alhali kuma ba ɗan ɗanka na tsatso ba, to shi ma bai zama ɗanka. Eh, kenan iza tabannahu, wato iyaye tabannin shi, wato ya shingina shi zuwa gare shi.
Fada'ahu ibnan lahu, wato ana kiran shi ɗanwa ne, wani ɗanwa ne, alhali kuma shi ba shi da aihe shi ba. Faƙala sai ya ce, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, wato ba a sayya ma mutum guda ba zuciya biyu fi jawhihi, wato cikin ainihin gaban shi. Wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum, to kuma har yau ba a sayya muku matanku na arme ba su zan kuma uwayenku, su zan ɗaina da uwayenku, shi kuma wannan ba a sayya shi ba. Eh, ka qaulihi ma hunna ummahatihim cikin ainihin suratul mujadala, ya ce ma hunna ummahatihim wallazina allazina yuzahiruna minkum min nisaihim.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم.
Ubangiji ta'ala ce wa'annan wa'anda ke zihari ga ainihin matansu, su sifanta matansu da ainihin uwayensu wa'anda sun ka aihe su. Allah ya ce ma hunna ummahatihim.
ما هن أمهاتهم.
Ubangiji ta'ala ce wa'annan mata ba uwayenku ba ne. Eh, in ummahatuhum illa allai.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Allah ce a faɗa musu cewa babu wa'anda uwayensu sai wa'annan sun ka tsuguna sun ka aihe su, su uwayensu. Amma matan can ba uwayenku ba ne. Wa innahum la yaquluna.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Saboda haka sun faɗi wata magana a bi kyama na daga ainihin zance, wa zura, kuma sun faɗi ƙiran ƙarya sun kashin gina ma Allah. Domin siffanta ainihin matarka da uwarka ka ce duk ɗai ne, wannan kai da kanka san kai ƙarya, kai ƙarya. Wa inna Allah la afuwun.
وإن الله لعفو غفور.
To amma tare da haka in an ka dawo aka ainihin ɗebe kafara aka gyara, Allah mai gafara na bai shanka kuma zai yahe ma bawa duka wanga ta'asa da yayi. Wallazina yuzahiruna min nisaihim.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا.
To Ubangiji ta'ala kaga duk inda bawa ya fada cikin wani hali kuma sai an gwada mai mahita ga hanyar da zai hita. Kun ga haka aka addini. Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisaihim, wa'annan wa'anda ke yin zihari ga ainihin mataikunsu, summa ya'uduna, sannan su taho su komo kuma zuwa ga abin da sun haramta maka kansu. Dan da ya ce haka nan ya sifanta ta da nan ta haramta gare, babu ikon shi ta shikwanta ta da ita kenan. To lokacin nan ta zan harama gare, to amma ga yadda za a yi yanzu kuma ta halitta gare.
فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
To yadda za shi warware wannan shine sai shi ainihin iyanta baiwa mumina gabani ya zo ya shahi wannan mace, ma'ana ya yi jima'i da ita. Wannan mataki guda kenan. Sai kuma ya ce
ذلكم توعظون به.
Ya ce wannan kuma Allah ya nemi muku wa'azi da wannan dan ku kiyaye da wannan. Wa man lam yastati.
وكان الله بما تعملون خبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala game da duk abin da ka aikata mai ba da labari ne. Wa man lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
To can kun ga ya gwada iyantar da ainihin baiwa, to nan yan kuma ya ce fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Yadda za kai ka walwale wancan abin da kai, yanzu sai kai azumi na wata 2 jeri. Mataki na biyu kenan. In ba kai wancan ba, to yanzu zaka azumi na wata 2 jere dan saboda ka sifanta matarka da uwarka. Shi min qabli ayyata massa, tun gabanin baka zo ka shahi wannan mace baka ce za koma kwanci da ita. To mataki na uku fa.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
To in baka ɗauki wancan na iyanta baiwa ba, kuma baka ɗauki ainihin wannan ba na ainihin azumi, fa it'amu 60 miskina, ko ka ciyar da miskini 60 lokaci guda su ci abinci, ka ba su abincin da za su ci.
Sannan sai kuma matarka kuma ka tai ka riƙa kwana da ita. Ka gani ko? To kun ga haka aka walwale ainihin matsaloli, Allah ke walwale mutane cikin matsaloli. In ba haka ba, kenan kaga mutum kai zaka ta kai ta fadawa, ka ga ibada ta kake shi ko ba ibada ta kai burusurin kana. Saboda ne gashi kayi abu an rasa mahita. Ka gani ko? Amma in ana tare ana sauraron wa'azi sai ka iske an saita ka ga abin da addini kai wani abin nan ga mahita wanda za a yi. Shi kenan sai ka ta kuma ka kuma ka zama mutumin kware kamar wanda ka ta ayyuka. Saboda haka Allah ya taimake mu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon gushe mata. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zaunar da ita lahiya. Wannan azumi Allah ka sa mu zan cikin iyantattun bayi wanda za a gafarta ma. Allah rahamar da a ciki Allah ka ba mu ita. Allah alkhairin da a cikin wannan wata Allah ka ba mu shi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, kana ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon gushe mata. Marasa lahiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Wanda ke cikin hali na tahiya Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Wanda ke cikin hali na buƙata ko tauyewa ta ainihin sana'a Allah ka yi musu buɗi. Allah ka yi musu buɗi. Allah wa'anda ke da kangararin ɗiya Allah ka shirya sa musu da ‘ya'yan. Wa'anda ke da kangarorin mata Allah ka ainihin shirya sa musu da matan. Wa'anda ke kangarin ‘yan uwa Allah ka ainihin shirya muna da su. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka shirya sa muna da ainihin matasanmu. Allah ka shirya sa muna da matasanmu. Allah ka shirya sa muna da ainihin ikonmu. Ka ba su iko na yi muna ainihin adalci. Ka tsare su daga ainihin sharri Yahudu da Nasara wa'anda kullum suna ƙoƙarin su haɗa al'umma da ainihin mutane, a yi ta kishi ana kashe ainihin mutane. Allah ka tsare su, ka nuna musu duk buɗa wadda za su yi ta ainihin wato Yahudu da Nasara su gane wadda take. Allah ka ba su ainihin iko gane abin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.